A yau kuma shirin Kukan Kurciya ta karɓi bakuncin Malam Abdulkadir Isa Adam, wanda aka fi sani da Mai Fatawa, ɗan takarar kujerar gwamna jihar Adamawa a jam'iyyar nan ta mai alamar giwa. Yau ma ya ƙara tabbatarwa al'umma fa hakika idan Allah ya sa ya yi nasarar samun wannan kujerar ta gwamna, to al'umma kusan kakarsu ta yanke saka. Amma masu iya magana suka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
To, alhamdulillahi, sunana Abdulkadir Isa Adam, wanda aka fi sani da Malam Mai Fatawa, Chief Imam ATV Yola.
Kuma ɗan takarar
Ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar APP mai alamar giwa.
To, a baya dai an tattauna da kai a wannan kafar, ka bayyana irin manufofi da kudurori da kake da shi ga Adamawa da ma al'umman Adamawa baki da wanda da yawa abun ya ja hankalinsu, da za a samu wasu gwamnoni ko 'yan takara ko waɗanda suke riƙe da jihohi a baya, musamman ma wannan jihar, da ba a kawo ga wannan ba. Wannan a iya ce watakila kamar ya zama taken ƙasa ne wanda kowa yake neman kujera zai iya amfani da wannan don ya zama romon baka. Ya za ka tabbatar wa mutane cewar wannan manufar in Allah ya baka dama za ka?
To, alhamdulillahi, ina godiya ga Allah subhanahu ta'ala da na samu wannan dama har kaman wannan tambaya mai ma'ana. To, ka san wai Allah ɗaya gari banban, kuma kowa da manufarsa. A inda za ka gano cewa lalle ina da wata manufa ta musamman ne a shiga ta ma siyasa ɗungurungum, da taron da muka yi tun da farkon farko mutane suka ainihin wato ayyana ni, to nan ne za ka san cewa ashe ni ba na zo ne don neman suna ba, ba na zo ne don neman kuɗi ba, ba na zo ne don a cewa na ba, na zo ne don kishin ƙasata da jihar da Allah ya ƙaddari a nan nake, da kuma ainihin wato al'ummata, tunda Allah ya sa muna da rai da lafiyar, shi ne ainihin wato na yunkurin haka. Kuma abu na biyu da zai ainihin ƙara ƙarfafa ma gwiwa da yadda da ainihin lalle wannan manufofi da na ambata da gaske muke yi. Kaga ai da malamai suna fitowa siyasar ce, ba dai sai dai Muhammadu bari mu ce muku Allah ya ce annabi ya ce ba, ba kawai sai dai mu zo na Muhammadu bari muna muku wa'azi ba. To abin da ya danganci al'amari lokaci ne ya zo. Na sha faɗin wannan wuraren, na buga mutane misali don abin ya zama hujja, abin da ƙara wayar da mutane hankali. Akwai shehin malami a Ibn Sina, wanda yake Ibn Sina ya shahara ne abin da aka ce a medicine a duniya. Yau duk wanda ya nisa a ainihin medicine, harkar jinya, in ya sama sai ya karanta littafansa. Mutum Bagadaza ne, Iraki. Ya zamana waɗansu ba san cewa ai ashe da can shehin malami na addini ba ne. Kasancewar tafiya ta yi tafiya, aka yi wata fatawa wanda yake bata wannan ta ɗore ma mutane kayi a garin Bagadaza, ta kewaya ta keyo, aka zo har gaban Ibn Sina, shine warware mun ce wannan ai ga yadda al'amarin sha'anin kuma addini ne. Sai almajiransa na likitanci suka ce, ah, akramaka Dakta, har ma ɓangaren musuluncin ma ka sani? Yace to dama daga ina na fito, ai a nan ne na shahara, gani na yi menene rawar da zan yi da ainihin taimaki al'ummata, sai na ga cewa harkar jinyan nan ana buƙatar ta a wannan lokaci, shi yasa to ni ma haka na bi ainihin sawunsa ne. Tafiya ta yi tafiya, mun daɗe muna wa'azi muna faɗakarwa, kuma ba mu fasa muna kai, ko na zama gwamna ma insha Allah ba za a fasa wa'azi da faɗakarwa ba. Sai ya zama na kawai abin da ya danganci abin da mutane suke buƙata, musamman Afirka, musamman ainihin Najeriya, musamman Adamawa, shine a samu jagora. Muna da kamin arziki Allah ya ba mu, shi sa ga mu ce to mu ma bari mu shigo tsundum kamar yadda magabatanmu na ƙwarai suka yi. To wannan kaɗai ya isa mai lura da hange ya ga in Allah ya yarda manufofi da muka ambata ba irin wancan ba ne. Don an ce wanda ya sani ya take sani, to nashi ukubar daban take, Allah ya sauka. To da haka gani wani gani ke kaman wasa ce kawai al'amuran mu, kuma san cewa da gaske ne al'amuran nan, kuma duk za a yi tambaya gobe kiyama. Don haka abin da ya danganci shi sa muka ce bari mu yi abin kuma da gaske, kuma Allah ya taimake mu. Wannan kar a ji da ainihin wani kokonto ko a ji wani shakku, kar a ji da wai shine manufar na ainihin insha Allah wani muka ambata ɗin nan na baya can da muka ambata kai mun tambaya wancan hira na zana abubuwan da ainihin insha Allah za mu yi shi wanda da can waɗansu ba su yi ba. To ka gani wani gani yake idan ya hau Irin wannan matsayi hawa wannan kujera kamar gadon gidansu ne. Baya ma tunanin cewa fa da mai duka ya ce ainihin shi yake ba da mulki, ka kalmar bayarwa aka ce, amma da aka ainihin tashi batun sauke mulkin ba ce ainihin shi yake karɓa ba, inda karɓa ne cikin sauƙi ne, amma ce aka yi shi yake fisgewa. Ka duba gani, fisgewa yake yi shi mahallacin komi da kowa ɗin kenan. Wato wani in ya hau kujerar so yake kawai sai baba ta gani, don haka ainihin ta zarce kawai ko da yaushe. Ah, to ka gani, ai taɓa yin wani shugaban ƙasa a ƙasar nan wanda yake ya yi tenuwa na farko, ya yi karo na biyu, sai ga cewa to a bashi dama mana kuma ya yi na ukun, sai Allah bai yi ba. Saboda me? Kujera ce wacce take wani kawai a ce ga shi ne abu. Malam, akwai wani shugaba a duniya ɗin da aka yi shi nan ne kasancewa za ka gane cewa ashe al'amari na shugabanci ɗin nan ba wai a ɗana ba ne kawai, kuma wani a jiki ne, wani manufar ta ƙwarai ne. An yi ƙasashe, an yi shugabanni nau'i daban-daban a ƙasar, sun jagoranta, amma ƙasar ba ci gaba. Allah yana kawo wannan sai buɗe sirrin ci gaban. Yana kawowa su tenuwa biyar biyar, shekara 5 ma suke yi. Da ainihin shekara na biyar na farko sai suka ga ainihin wato an samu canji ba kai la'ila, suka sake haɗin kai da 'yan adawa ka ce mu zaɓe shi, dama ci gaba muke nema. Su ga abu ya ƙara bunƙasa, duniya an fara jin, suka ce kai la'ila mu ƙara zaɓensa. Mala sai da ya kai shekara 20 yana kujerar nan, ya ce to yanzu an yi train ɗin waɗansu ga matasa nan da kuka da hawaye ana cewa ainihin wato da Allah ka wuce, yana cewa ku ƙyale ni haka na gaji. To ka gani haka abin yake. Don haka ran da aka ce yau gashi mai fatawa ne akan kujerar nan, za ku ga canji na gaskiya, amma fa da izinin Allah.
To malam, wasu sukan cewa to malami an san shi da malanta da fama da ɗalibai da huɗuba da wa'azi da sauransu, sai ga shi kuma malam yana cewa idan Allah ya sa aka yi dace aka zaɓe shi zai aiwatar da kaza da kaza. Wannan ai ce malamai sun shiga siyasa kenan.
Kwarai sun shiga. Wannan ni na mamaki ko yan jarida ma wallahi, kuma kuna buƙata muku orientation. Na sha faɗin wannan a Gotel, an mun tambayan nan a ainihin NAS, an mun tambayan wancan Fombina, an mun tambayan nan a menene kaza da kaza. Wai ma tsaya sai mun sake nanata muku abu na can baya ne. Wai ma tukunna ita kan siyasa ta suwa ne menene khalifa? Inda zan koma maka ainihin aya cikin Alkur'ani, ɗauko maka cikin Bible inda Allah subhanahu wa ta'ala he makes Adam that ya Qur'ani ya ce ya Adam inna ja'alna khalifatan fil ardi, ba Allah ya ce fa kun bainan nasi. Ka duba gani can ya ce ya Daudu, ka gani ko na annabi Adam yake batun ainihin wato da ya faɗa magana da ya da mala'iku. Annabi Dawuda Allah ya ce mun ajiye ka ainihin khalifa a bayan kasa. Me khalifa tukunna? Bari baka assignment da kai da masu sauraro, don Allah ku koma ku je ga me khalifa, me ma'anar khalifa. The vicegerent of God on earth shine khalifa. To da haka abin da ya danganci dama siyasa, jagorancin namu ne. Abin da ya danganci kai matashi ne, ba ku karanta tarihin ƙasar ma Najeriya. Can baya koma gani duk wanda suka haɓaka siyasan nan, wasu ne ma 'yan siyasa 'yan arewa ne. Arewa ce duk inda ka gani su can ɓangaren sun tashi sun samu ainihin siyasa ne a sama, mu kuma ainihin tun daga cikin gida ne. Tun daga cikin gida Bature ya zo ya samu arewa, muna da rigar, muna da wandonmu, muna da sana'armu, muna da karatunmu da rubutunmu na ajami. Tambayi kowa masani kuma ko ka je karanta. Ya sami mu da wannan tsari wanda duk control din mata huɗu zai iya maka shugabanci a ina ne a duniya. To mu wannan ɗabi'a ce a jikinmu, balle ko mun karanta ko mun gani practically. Sarakun da kake gani ainihin wato na ƙasa, sarakun na tsaro da a banza aka yi su, ina ba rana ɗaya ba ne. Je karanta sassalanta, duk wani sarki da kake ganin shi ɗin nan sarakuna ne wanda yake ainihin modibbai asalinsu. Sarakun da kake ganin su ɗin nan asalinsu modibbai ne tun daga tutar Shehu Usman Dan Fodiyo. Ka mulki ya ƙare. To wai sai yanzu ainihin abu da sauransu. Abin da isa tun zamanin ainihin wato su Sardauna, su Tafawa Balewa, Allah ji kansu. Na sha faɗi da rawaninsu suka je ko ina a duniyan nan, aka dawo kuma ainihin ci gaba da jagoranci. Dan dai kawai ainihin kamar yadda baka labarin Ibn Sina ɗin nan, ga inda ya fice nan, amma da yake ainihin ya karkata ta wajen medicine sai a ganin kamar bai san shan ba. To shi sa su Sardauna da sauransu da su Aminu Kano, su Sa'adu Zungur da kake ganin su da dukka shehinnan malamai ne. Kuma haka ake so wanda ya san damansa ya san hagunsa, ainihin wato shi ne kamata ainihin jagoranci. Kamar yadda Modibo Daware na taɓa kai mishi ziyara, Yake faɗi ya ce ai irin ku ake so ku fito ku zo ku ainihin wato shugabancin ku da kuka san daman ku, kuka san hagun ku. Ai magana ce a dunkule. To ka gani ga wani al'amari saboda waɗansu ba su san can bayan ba da suke mamaki wai malami wai ya fito ne. Ni wannan ina ganin ma faɗin wannan ma ainihin ƙauyanci ko tambaya kan wannan ma it's not reasonable question. Sannan abin da ya danganci al'amari na ainihin wato jagorancin da kake gani, me yasa aka janye lokacin da ainihin tafiya ta yi tafiya da wanda suka su duniya suka sa a gaba su danna haƙƙin waɗansu? Ka san akwai wani ainihin system na ainihin wato wai a kori biri a gindin ɗinya don a sha, ji Malam Bahaushe. To da aka ga cewa su waɗannan masu ainihin faɗin Allah ya ce ɗin Annabi ya ce tsayuwa daka suke yi a ga cewa an tsaye da adalci, domin ba abu da yake tafiya da al'umma irin adalci. Ka jagoranci mutane ba tare da wani tribalism ba, ba tare da wani ainihin religious by God ba, abin da ya danganci gaskiya da gaskiya a ba kowa haƙƙinsa. To wasu ba sa so wannan. To da haka ya za a kawar da ainihin wato wa'annan ɗin nan su zo su ainihin haye, aka yi amfani da wani ainihin terminology ana yawo da shi ana cewa wai ai politics is a dirty game, ko ba gaskiya ba ba, wai ta siyasa wani ainihin wargi ne, wani wasa ne, wani wanda yake na kazanta, wani kazantaccen al'amari ne, wani kazantaccen al'amari da haka ainihin a nisanta. Shi kenan sai ainihin shek wani malam wace to kazantaccen a ba ruwa na ba, ko kuma a gagawa ne ya jagorancin bai kare. Wallahi inda za ka tsaya kanka da Allah da manufa ta kyau, Allah zai taimake ka kai, domin khalifa kake ainihin wakilin Allah ne a bayan ƙasa don azantar da adalci. Allah ba zai sauko daga sama da kanshi zo ya tsayar mana da adalci ya ce ai kaza ai kaza ba, a'a, ya ba mu littafi, ya ba mu annabawa. Da haka ainihin jagoranci na duk silsila ne daga annabawan Allah. So da haka ba bakon abu ba ne dan malami ya fito siyasa, suna so ne ko kai ma wakilin su ne suna so ne dan a janye din a bar musu abu. Muna nan daram dakan insha Allah. Yawwa.
Malam, da kai maganar janyewa, so mai wasu sukan nuna cewar akwai maganganu da yake yawo a cikin gari cewar manufofin shi malam mai fatawa manufofi ne masu kyau ga Adamawa da mutanen Adamawa. To amma kuma suna gani kamar in wata jam'iyya ta zo ta yi zawarcinka domin ka haɗe mata a cimma wannan manufar, tunda al'umma Adamawa ne a ranka, shin ka iya ba da wannan goyon baya?
To ka gani duk wanda ya fito siyasa in dai haka irin wannan ne dole yana ƙarƙashin fati. Ni ban da ainihin raɗin kaina, yawwa, as Abdulkadir haka ni ban da raɗin kaina. Yau idan ainihin shugabannin fatin mu suka ce malam ga abin da ke ci gaba a gare mu domin ci gaban al'umma, I'm okay, ni ban da matsala. Ba wai lalle ai al'amari akwai wanda yake ba wai lalle sai ka kai kai din ne ba. Akwai wanda za ka yi wani Munzali din kuma sai a ga wani wanda yake wala Allah ya fi ka cancanta. Ai ban ce ainihin am pure ba, ni ba tsarkake ba ne. Yawwa, ta yi duk abin da ake yi akwai wani wanda kuma ai akwai ƙananan parties, ƙananan jam'iyyu, za mu iya haɗa kai a ce ai wane ne, ko kuma a cikin manyan jam'iyyun a ce a to gashi a tsaya kan wane don a gudu tare a tsira tare, kai har ma mu ɗebo ainihin wato irin shawarmu da manufofinmu mu ba da gudunmawa a kayi.
Mai sauraro, iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin Kukan Kurciya Jawabi Ne a yau. A madadin bakon namu, gani lokaci ya karato, duka duka a nan za mu dasawa shirin ayan. Fatan za a kasance da mu a mako mai zuwa don jin mu ɗauke da ci gaban wannan shirin tare da Sheikh Abdulkadir Isa Adam da ke takarar kujerar gwamna a jihar Adamawa.